Suna dai la France, à bas la France, magana ake ta uranium.
Jama'a, salamu alaikum. Kafin dai in ce zan yi sharhi akan bidiyon nan, dalla in kana da dama ka je ka kalli full ɗin bidiyon nan da Starboy ya yi. Starboy, Bahaushe yana cewa kifi na ganin ka mai jar koma. Starboy, duk irin yadda za a yi ku yi ƙoƙari ku ba wa gwamnatocin da suka yi mulki a Nijar kariya. In wasu ba su gane ku ba, ku tabbatar da cewa maganganun da kuke wasu suna gane ku kuma suna sanin ina ne kuke so ku karkatar da hankalin mutane. Yau Starboy, abin da kuke hitowa kuna nuna abin da gwamnatin Faransa ta zaluncin da gwamnatin Faransa take ma gwamnatocin Nijar. Shi ne abin da yanzu kuka mai da hankali akan kuna ɗaukowa kuna nuna. Ba ma shakka ko inkari, duk abubuwan da Abdurrahman Tchiani yake faɗi akan zaluncin da gwamnatin Faransa take ma gwamnatin Nijar, mun yarda da shi. Cewa lalle yana da masaniya kuma ya sani. Saboda menene? Duk gwamnatocin kusan a ce zaluncin lokacin da ake yin shi yana sane kuma yana gani, wataƙila a lokacin bai da damar ya fito ya yi magana ko ya sanar ne. Amma yanzu da ya samu dama yake sanar ma al'umma, yake gaya musu. Amma inda ku ɗin misali kamar irin in kuka yi magana wanda suke gane ku, don ku gane cewa ana gane ku, shine zaluncin da Faransa ke ma gwamnatin Nijar mun ji kuna faɗin shi. Amma kuna yin hakan ne saboda me? Saboda shi talakan Nijar har gobe shi maƙiyarsa wadda yake kallo a zahiri ita ce Faransa. Amma yau ku maido maganar akan su kuma talakawan Nijar, gwamnatocin da suka zalunce su mana. Idan gwamnatin Faransa ta zalunci gwamnatin Nijar, to su kuma talakawan Nijar wasu gwamnatoci ne suka zalunce su? Ai can magana ce tsakanin gwamnati da gwamnati. Ba ma inkari akan maganar da Abdurrahman Tchiani yake faɗi. Yes, akwai ta kuma ya sani yake hudi. Amma me yasa yanzu kuke ɗauko maganganu tsakanin gwamnatin Faransa da abin da take yi ma gwamnatin Nijar? So su kuma gwamnatocin Nijar, abubuwan da suka yi wa talakawa, cutan da suka yi wa talakawa, me yasa ba kwa bayani akan shi? Duk wani lauya da za ku yi, duk wani kwanance-kwanance da za ku yi, dole sai wasu sun gano inda kuke magana. Shi talakan Nijar daga zaran ya ji an ce Faransa kaza, hankalin shi ya riga ya tafi a can. Ba zai tsaya akan Faransan nan shi ne ta yi ma abin da ake magana ko a'a gwamnatin ce ta ma. Na yadda za a iya cewa in aka ma gwamnatinka ai kai ma amma. Amma akwai abin da kai ma ya kamata gwamnatinka ta yi ma ba ta yi ma ba. Babu ruwan Faransa a cikin wannan tsarin wanda gwamnatinka za ta yi ma. Kun yi mulki a Nijar. Akwai ayyuka waɗanda gwamnatin Nijar take bayarwa, gwamnati take bayawa wasu mutane. Ba sa yin aiki, su cinye kuɗin. Talakawan da aka bawa su a yi musu wannan aikin, an zalunce su, an cinye wannan kuɗin da aka ba da a yi musu aiki. Wataƙila aikin asibiti, wataƙila aikin makarantu, wataƙila aikin hanya. Ba a yi ba, an cinye kuɗin. Shin wannan zaluncin Faransa ne ko zaluncin cikin gida ne? Akan abin da ya shafi gyaran makarantu ko kuma gyaran asibitoci ko kuma akan abin da ya shafi harkan ilimi ko na wani ofis, almundahanar da ake yi a wannan wadda ta hana wani abin talaka ya samu wani abin, shi me haɗin wannan da Faransa? Kusan dai in ce maganan kuwa da kuke yanzu cewa shi talakan Nijar har gobe aka ɗauko mai maganar Faransa yana mai da hankalin shi, eh, Faransa tana zalunta mu. To ku dan Allah ku maido magana akan gwamnatocin da aka yi wanda suka zalunci talakawan Nijar, ba gwamnatin da aka yi wadda ƙasar Faransa ta zalunta ba, a'a, gwamnatin da aka yi wadda ta zalunci ƙasar, wadda ta zalunci talakawan Nijar, ko kuma maƙarraban gwamnati wanda suka zalunci talakawan Nijar suna nan cikin Nijar, su ba 'yan Faransa ba ne, suna nan cikin Nijar kuma ana nan ana kallon su a Nijar. Kuma a yanzu su ne kuke bawa kariya saboda wannan har gobe ba kwa so a gano wannan cutar da maƙarraban gwamnati suke yi wa talakawan Nijar, sai dai ku rinka ɗauko maganar Faransa da take, gwamnatin Faransa da take cutar gwamnatin Nijar.
Ba wanda bai yarda da wannan ba. To duk dai abin da mutum zai yi ana kallon shi kuma an san me yake. Mu maganganunmu kawai muna yin su ne a matsayi irin namu na bilajuwa. Amma duk lauyanka, duk tunaninka, duk yadda za ka lauya magana, duk kuma yadda kake son ka ɓatar, ka danne wani abu kar a gan shi, mu mun riga mun gama ganin shi. Kawai ba mu da damar da za mu yi maganar da.